Wannan ƴan uwa aiki ne da ake yin shi na kwana 3 akan wato buƙata, suka ce as-sa'aba wal musta'siya, wato buƙata mai wahala kuma wadda kaman tana nema ta gagara. To ba abunda ya gagari Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma suka ce wannan aiki yana daga cikin mujarrabai, yana daga cikin taskoki wanda suke ɓoyayyu, kuma in anyi aikin nan za a ga abun mamaki insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Walaha ajaibu mahtuma. Aikin kwana 3 ne, kuma aiki ne na suratu sharhi alam nashrah, duk da dai akwai nafila. Abinda muke so muna ta fito da irin wannan ayyuka, musamman mata masu neman mazaje, dan su suka fi kowa yawa masu a yanzu masu kawo kukan buƙatu. Yawanci sha'anin mata ne lokacin aure yayi, ba samari aka rasa ba suna fitowa, amma kuma a tsaya ayi magana mai ƙarfi ba wannan. Sannan kuma wasu kuma samarin ba su zuwa, wasu kuma sun zo amma duk suka tafi, kuma yanzu wasu ba su zuwa. To da shauran dukkan buƙatu, wannan duk wata buƙata da ta sha wahala aka daɗe ana yin fafutuka a kai, to in Allah ya yarda za a yi wannan aiki kuma za a sami nasara insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Dan Allah a dinga jarraba ayyukan nan. Before ka zo ka ce min ai na ga bidiyoyin ka malam, nima da Allah ɗan bani wani sirrin, to wani sirri zan baka fi sabilillahi? Ga sirrika sama da 1000 a wannan channel ɗin. Ga mutane mutum 70,000 suna bi, suna kalla, suna ɗaukan wanda za su yi suna yi. Saboda haka da Allah kuma kai ka zo ka waro ka ce wai in baka wani sirri. Wani sirri zan baka banda ka ce mun ka je ka jarraba wanda muka ba da? Mutane suna ɗauka suna yi. Ban taɓa ba da wani sirri na rage shi ba da nufi in rage wani abu da gayya wai sai na rage shi, sai dai sha'ani na ɗan adam na kuskure. Ban taɓa ba da wani sirri da gayya wai dan cire wani abu ko in kulle wani jawabi wai dan ka kira wani kai ban taɓa wannan ba wallahi. Sai dai sha'ani na kuskure, zan faɗi wani abu kuma in manta. Yawwa, wannan kuma saboda haka duk abin da nake bayarwa ina ba da shi openly, kuma waɗannan ayyuka ina ɗaukan su ina yi, ana ɗauka a yi wa mutane. Haka a dinga zuwa da Allah a yi, ba kai komai ba kuma ka zo ka ce min wai in baka wani sirri duk bayan wanda na bayar. To wannan sirri yadda ake yin shi, ana karanta Fatiha ne ƙafa 7. Bai bayan kayi nafila ba, kayi nafila raka'a 2, ka sallame, istighfari, salati, hailala, duk da surar da kaga dama bayan Fatiha. To kana sallamewa sai bayan kayi miftahul amal, istighfari shi ma yadda kaga dama, wasu suyi 10 10, wasu suyi 70 70, wasu suyi 100 100, istighfari, salati, hailala yadda kaga dama. Sai Fatiha ƙafa 7 za ka karanta. Sai kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 100 da kowace siga. Sai ka karanta alam nashrah ƙafa 70, sai kai salatin Annabi 100, sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Gobe ma kayi, jibi ma kayi, ma'ana yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, kwana 3 kenan. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka ga abin da zai faranta maka wannan aikin. Allah ya datar da mu. Wassalam.